Idan za a masa bulala, ba a dukan fiska, ba a dukan marashi, sannan ba a dukan kai. Waɗannan gurare guda uku ba a dukan su ga duk mutumin da za a masa bulala, ko bulala na ta'aziri ne na horo a fadan sarki ko wajen 'yan sanda ko wajen sojoji. Shari'a ta hana a daki mutum a waɗannan guraren guda uku. Shari'a kuma ta hana a yau mutum kafa a ciki, domin shi ma makasa ne. Wani aka masa kafa a ciki ko aka naushe shi a ciki, to zai je ya mutu daga baya a hankali. Saboda haka ana kiyaye waɗannan gurare idan za a yi ta'aziri. Yan uwa masu girma, haka dokokin shari'a suke. A ɓangaren abin da ya shafi dukiya kuma, wayannan duk ɓangaren mutunci ne, ɓangaren mutunci ne. Ɓangaren dukiya, idan mutum ya saci dukiya ta wani, Allah ya zartar da hukunci, ya ce as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Ɓarawo namiji ko ɓarauniya mace, idan ya tabbata sun yi sata, sun yi sata a cikin hirzi, wato inda aka keɓance kuɗi, aka zo aka yi sata, da hukuncinsa wato shine ake yanke hannu. Amma idan aka yi sata a buɗaɗɗen guri, ba a yanke hannu, sai inda aka ɓalle ƙofa ko aka fasa akwati. Irin waɗannan an killace kuɗin, ya fasa ya kwasa, to shi ne ake yanke masa hannu. Amma idan kai baka kulle kuɗinka ba, ka bar shi ga lala, to hukuncin da za a masa ba na yanke hannu ba ne, ba na yanke hannu ba ne. Saboda haka a Suratul Ma'ida tana bayani akan wannan. Da akwai waɗanda suke ba a yanke musu hannu, sai dai a musu ƙisasi. Ƙisasi shine za a musu hukuncin da bai kai yanke hannu girma ba. Shine hukuncin wanda suka ci amana. Ma'aikacin gwamnati misali, aka ba shi amana ta dukiyar talakawa, ya saci dukiya ya zuba a asusunsa, aka zo EFCC suka yi bincike suka same shi, to ko ya kai biliyon nawa ba za a yanke masa hannu ba, sai dai a karɓe kuɗin, a ɗan masa ta'aziri ko a ɗan kulle shi wata 6 tare da masa bulala da dai irin yadda aka ga ya dace da mutuncinsa. Akwai waɗanda ke za a bayyana su duniya ta sani, akwai waɗanda ba a bayyana su, akwai waɗanda ba a bayyana su, domin idan aka bayyana shi to kuma an shiga cikin mutuncinsa, an ci mutuncinsa, to sai a je a karɓe ba tare da an ɗora shi an masa terere ba. Haka mutumin da yake an ba shi amana kamar ta kula da shago na sai da kaya ko wani abu haka, shi ma ya ci amana, ba a yanke masa hannu, sai dai a ce wato ya kawo abin da ya ɗauka. Haka yaron gida, an ɗauki yaro a gida yana aiki, sai ya yi sata ko ta yi sata, ba za a yanke mata hannu ba. A zamanin sai na Umar radiyallahu anhu, wani mutum ya zo gurinsa da yaro, ya kawo shi ce gashi nan a yanke masa hannu, ya saci kayan matar shi. Aka tambaye shi haurowa yayi Ya ce a'a, ma'aikacin gida ne, a gidan yake aiki. Ma kun kagan amince da shi kenan, yana shiga ko'ina. Sai ya saci kayan matar, shi ne kawo shi a yanke masa hannu. Sai ce a'a, irin waɗannan ba a yanke musu hannu, sai dai a karɓe abin da suka sata a musu ta'aziri. Kuma kun san abin da ya sata? Abin zai ba ku mamaki. Madubi ne ya sata. Madubi na duba fuska na matar, madubin kwalliya ya sace. A wannan zamani namu me aka yi aka yi madubi? Amma ka san a wancan zamanin ba kowace mace ma take da madubin ba. Sai an je gida gida, gidan wance akwai madubi, duk matar ta yi kwalliya ta je ta duba, ba kowa yake da madubi ba. Saboda haka sai na Umar yake cewa ba a yanke hannu ga wanda yake an amince da shi yana aiki a cikin dukiya ko cikin gida. Haka mutumin da yake almuntahib, wato mai ƙwace, 'yan ƙwace, kamar 'yan kwacen waya, mutum ya ƙwace abu da ƙarfin tsiya, to shi ma ba a yanke masa hannu, ba a yanke masa hannu, sai dai a masa kisasi, a masa ta'aziri. Haka al-mukhtalis, ɗan sane, ɗan sane shine wanda zai faki ido ya ɗan galabaitar da mutum sai ya zare wani abu. Kun sa masu karɓan waya sun kasu kashe biyu ko? Akwai masu ƙwace, zai fito da makami ya ce ka kawo, kaga ƙarfi nuna maka, to shine muntahib. Akwai mukhtalis, shi kuma zarewa zai yi a wajen turmutsutsu ko wajen shiga mota sai ya zare. Da asali sai ka samu ana mutum wayo, musamman mutanen ƙauye, yanzu idan suka shiga birni sai a sace musu kuɗi. Wani nuna sama ya ce la kaga jirgi yana ribas. Mutumin ƙauye shi ya shigo yana so ya ga jirgi yana ribas, ashe shi za a yi wa ribas ɗin, shi za a yi wa ribas. Ka gani? Ko ya nuna masa wani abu, kaga wata can ga can, ashe wata yana ja, ashe wata yana kaza. Shi kuma bawan Allah bai sani ba, ya daga kai sai a zare. Yanzu ana zaren waya cikin shiga keke napep, ku dinga taka nan. Ana kwacen waya kuma irin masu saran tafiya a titi ana waya ɗin nan, sai a nuna mutum makami sai a karɓe. Sannan akwai muktatif, wanda shine ɗan kidnapper, ɗan kidnapper wanda zai je wato ya kama mutane ya yi garkuwa da su, ya ce a bashi kuɗin fansa. Shi ma idan an kama shi ba a kashe shi, hukunci ake masa. Irin abin da aka yi ya yi wa mutum da shi za masa hukunci.